In za mu iya mu yi aya 5 da 15 da 16, 17, 18, 19, 20. Amma ƙissan ba za ta ƙare ba har sai aya ta 23. 123. 115. Bai yawa ba? To sai mu diba mu ci gaba ko? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وعصى آدم ربه فغوى. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. To nan ne muka ce za mu iya tsayawa, kuma ruwaya da aka ji Warshi ne, aya Hafs ne, Warshi ya rage. Na to ga ruwaya ta biyu wadda ita ce Warshi an Nafi' al-Madani. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع.
فيها ولا تعرى وأنك لا تظمع فيها ولا تضحى. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. Nan muka tsaya aiko? Tayi. To ruwaya ta biyu kenan, sai mu lura da walaƙada akwai kalkala sugura kan dal, ahid akwai nan ma na madda ce, ila ita ma dukkan su ja'iz al-munfasil. Adama a Warsh kadai ne ke da madda, a sauran ruwayoyi ba madda. Min qablu gunna ikhfa, fanasiya walam najid kalkala lahu azma maddul iwad, ba za a ce azman ba. Wa idh qulna lil mala'ika maddul wajib, lil mala'ikati isjudu li adama, li adama madda tabadal gawarsh, fasajadu illa nan ma madda ce, illa iblisa nan ma haka, aba aba taqlil da fath. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك، يا آدم إن هذا عدو لك، عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى فتشقى. إن لك قلنا ألا تجوع فيها ولا تعرى da tafkhimi, wa annaka la tadhma'u fiha wala tadha wala tadha. Fawaswasa ilayhi الشيطان لإدغام الشمسية قال يا آدم هل أدلك، رواية تبيو هل أدلك ورش، على شجرة الخلد وملك لا يبلى. فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى. Warsh ya karanta faghawa da taklil. Thumma jtabahu rabbuhu fataba alaihi wahada wahada a Warsh. Akwai tambaya? In babu sai mu ta zuwa ga fassaran ayoyi ko tarjaman ayoyi gwargwadon abin da masu tafsiri suka faɗa. Wannan dai ayoyi sun hakaito kissa ne na Annabi Adam. Kissar Annabi Adam a Ƙur'ani ta kasu guri guri guri, kowane faifai da yadda Allah ya yake buƙatan mu fahimta ya kawo ta. Tun daga fara da Suratul Baqara haka ta ta zuwa, ta ta zuwa har ya zuwa surorin ƙasa-ƙasa. Annabi Adam shine Abul Bashar, uban dukkan mutane. Abin da ya faru da shi ya faru Wanda Allah ya riga ya ƙaddara. A tsarin Allah, Allah zai halicci Adam a cikin gidan aljanna. Sannan bayan muddar zamansa a aljanna zai fito zuwa doron duniya a matsayin jarabawa irin ta Ubangiji da kuma yadda Allah ya tsara abin ya gudana. To amma nan sai Allah ya hakaito mana abin da ya faɗa, ya ce walaƙada ahidina. Kalmar ahidina tana nufin wasaina. Mun yi ma Adam wasiya, mun masa karantarwa, mun nuna masa alkhairi, mun shiryar da shi zuwa ga dokokinmu. To amma nan sai Allah ya ce min qablu, hakan ya faru gabanin. Gabanin me? Gabanin zuwan ma'aiki alaihi salam, ko kuma gabanin abinda ake ba mu kissa na can baya. Amma nan mai tafsiri ya ce min qabli hadhihi al-umam, tun gabanin Allah ya kawo wannan al'umma da muke cikinta, ko wannan al'ummomi da suka biyo bayan nashi. Wadda su wannan al'ummomi Allah ya umarce su ya hane su, amma ba su yi ma Allah ɗa'a ba. To sai ake ba mu labarin farkon duniya, Allah ya yi wasiya ga Adam cewa kada ya bi abokin gabarsa shine Iblis, ta yadda aka nuna ma Adam alaihi salam itaciya. Amma nan sai Allah ya ce fanasiya, sai ya yi mantuwa. Wannan jumla ta mantuwa, an ce ɗan adam baya tabbata ɗan adam sai ya zan yana da ita, domin kakan shi ma yana da ita, annabi Adam. Don haka kai kuma ɗa ka gado shi ne. Sai dai mantuwa akwai abin da ke yawaita ta, abin da ke akwai kuma mai taƙaita ta. An siffanta cewa mantuwa ni'ima ce, domin ka shiga wani baƙin ciki kala daban-daban da ka kasa ci, ka kasa sha, amma bayan wani lokaci sai ga ka kamanta kana fara'a, kana murmushi, kana dariya. Da ba kai baka da mantuwa kwata-kwata, so da rayuwar ba ta yi ma daɗi ba. A haka sai ta zama mantuwa ni'ima ce, a daidai sadda mantuwa kan zamanto wata musiba, wata matsala wadda ya kamata mutum ya nemi tsarin Allah da ita, kuma ya ɗau hanyoyin da ba za ta zame mashi illa ba. A ƙarshen suratul Baƙara Allah ya tabbatar mana da abin da mantuwa ta afkar Allah ba zai kama mu da laifinsa ba. Rabbana la tu'akhidna in nasina. Kuma hadisi ya ce in mun mantuwa an yafe mana. Rufi'at an ummati al-khata'a wan nisyan wa mastukrihu alai. Ba a rubuta ma al'umma ta zunubi, in ji ma'aiki, in sun yi abu da kuskure ko mantuwa ko abin da dole aka takura su suka yi. Allah ya yafe wannan. To amma nan sai aka ce Adamu ya yi mantuwa, wa lam najid lahu azma, ba mu samu Adam ba ya iya cika wannan wasiya ko umarni ko horo da muka bashi. To cewa annabi Adam bai iya cika umarni ko horo da Allah ya bashi ba, ba ya yi da gangan ba ne. Saboda haka ya biye ma shaiɗan ya ci itaciya. Don haka bai zamanto yana da azman. In an ce azama shine a ce mutum wanda za a ce wanda ya jajirce. Akasin azama shine rauni. Annabi Adam rauninsa ya bayyana a fili, kamar yadda dukkan ɗan adam komin ƙarfinsa na matsayi ko na ƙarfin jiki, to wannan raunin sai ya bayyana a jikinsa.
Saboda haka bai iya samun azama ba a gaba ga ruɗarwa irin ta Iblis da ƙawatawa da Iblis ya yi masa, kuma bai kiyaye kashedin waccan doka ba, bai yi haƙuri ba, abin da ya faru ya faru. Don haka wanda ba Adam ba na zurriyarsa bai kamata ba ya yi baƙin ciki ko kuma al'amarin shi ya wuce iyaka don wasu mutane ba su yi imani ba. Kenan wannan kisa Allah ya kawo ta ne ga Annabi Rahma a matsayin ɗebe kewa da share hawaye. To sai Allah ya karo yadda abin ya faru, kamar wancan walaƙad ahidna ila adama fa nasiya wa lam najid lahu azma, ya zan kanun labarai. Yanzu ga labarin bi da bi. Yaya suka fara? Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Kamar ka ce ana nan ana nan, wata rana Allah sai ya tara mala'iku ya ce masu su yi sujjada ga shi Adam. Wannan kuma in muka haɗo da karatun Suratul Baqara za mu ga kafin ai sujuda ga Adam, Allah ta'ala sai da ya halitta Adam, ya hura ma Adam rai, sannan ya ce ga wani ilimi da ke tare da Adam. Domin an ce kafin haka mala'iku sun tambaya me hikima halitta Adam alhali 'yan Adam za su yi barna. Allah ya ce na san abin da ba su sani ba. Kan haka ne ya sanar da Annabi Adam asma'a kullaha, sunayen musammaya duka. Thumma aradahum alal mala'ika, sannan ya bijiro su ga mala'iku ya ce an bi'uni bi asma'i haula, ku bani labarin wannan ababen. Qalu subhanaka la ilma lana, suka ce tsarki ya tabbata ga aika ya Allah, mu kan ba mu da sani. To nan sai Allah ya ce ma mala'iku to Adam ba su labari. Adam na faɗa sai Allah ya ce to ku duka ku yi ma Adam sujuda. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, a yayin tuna lokacin da muka ce ma mala'iku su yi sujuda ga Adam. Wannan tunani ne na zihin, a ƙwalwarka ka tunano ba don ka san sadda abin ya faru ba. Asalin wannan sujuda ba ita ba ce hujjar sujjada da ake ma wasu mutane a wajen gaisuwa, domin wannan ta zo ne da umarnin Allah. Kai kuma fa ba za ka yi ƙiyasin wani abu ba da wanda ba a saka ba. Sannan nan Adam shi ne ya zamanto kamar alƙiblarsu, amma sujjada ɗa'a ce ga Allah don kuwa da umarnin shi. Saboda haka sai aka ce shi ga Allah ibada, ga Adam girmamawa. Muka ce ma mala'iku isjudu li Adam, ku yi ma Adam sujjada. Don haka sujjada ibada ce ga Allah kuma gaisuwa ga Adam don ɗaukakarsa da ilimi. Wannan ya nuna falalar ilimi ta yadda in kun lura za ku ga Allah bai ce Adam a yi sujuda masa ba sadda yana tsaye a matsayin taɓo. Haka bayan busa masa rai Allah bai ce a gaishe shi ba, har sai da aka bayyana ilimi wanda yake da shi mala'iku ba sa da shi. To da wannan dai ake cewa falalar ilimi ta fito fili a nan. To mala'iku fa gaba ɗaya nan take suka yi sujuda, shine fasajadu kulluhum ajma'un, dukkan mala'iku suka yi sujjada gaba ɗayansu. Da dama a karatun akwai masu cewa in ka zo nan sai ka yi abin da ake ce ma full stop, kuma zai iya ɗaukar koma, kamar waƙafi ne. Mala'iku dukkansu sun sujuda, magana ta ƙare.
Sai Allah ya ce illa Iblisa. Idan ka ce sai dai Iblis, ya zan kamar Iblis na cikin mala'iku. In kuwa ka ce mala'iku duka sun yi sujida amma Iblisa, to wannan ya nuna dama ba tare yake ba, shi ba mala'ika ba ne. Don haka wasu suka ce idan ka ce sai dai, ka nuna mala'iku tare suke, Iblis shi ma ɗaya ne cikin jinsinsu. Amma idan ka ce amma Iblis shi kan bai yi ba, to ya nuna ba tare yake da su ba, don magana shi sabuwa ce. A Larabci suna cewa wannan istithna akwai masu cewa muttasil ne, akwai masu cewa munqati. Ma'anan togacin, in ka ce muttasil ne, abin da ke kafin shi daidai yake da na bayan shi. Kamar ka ce ɗalibai sun zo sai Zaidu, wannan ya nuna Zaidu ma mai ɗalibi ne. Akan haka wannan ya fidda hukunce-hukunce ko kuma ma'anoni da dama. Farko dai cewa Iblis tun farko ma ba cikin mala'iku yake ba. Dalilai kuwa ga su. An bayyana mana cewa mala'iku ba su saba ma Allah, ga Iblis ya saba, kaga ba jinsin su ba ne. Mala'iku ba sa haihuwa, amma an ce afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu, Iblis yana da zurriya, dan haka ba jinsin su ba ne. Kuma aka ce mala'iku ma asali an halicce su ne da haske, shi kawai Iblis wal janna khalaqnahu min qablu min marijin min nar. Dan haka shi da wuta aka haifi halicce shi, wutan ma harshen wuta. To dan haka da bambanci da dama, saboda haka shi ba su ba ne, su ba shi ba ne. Illa iyaka a rajihin magana an yi umarni yana kusa, umarnin ya haɗo da shi, ku yi sujjada. Saboda haka duk wanda ke gurin zai ga hadda shi. Illa Iblisa aba, sai dai Iblisa shi kam sai ya ƙi, ya ƙi ma Adama sujjada, domin a cikin zuciyarsa akwai girman kai, kuma dan shi ba mala'ika ba ne, aljani ne. Sai dai ya zamna tare da mala'iku a inda suke bin Allah a sama. Shi yasa aka ce illa Iblisa aba, sai dai Iblis ya ƙi. Faƙulna, daga nan sai muka ce ya Adam, inna hadha aduwwun laka. Adam, kaga wannan wa kenan? Iblis aduwwun laka, abokin gabanka ne, maƙiyinka ne. Kun ga tun ranar farko Allah ya gaya ma Adam waye Iblis, me alaƙa? Kaga kai yau ɗan uwa ko kuma ke ‘yar uwa ko mu ‘yan Adam ba ma da hujjar cewa ai shaiɗan ne. Gashi Allah ya ce inna hadha aduwwun laka, wannan Iblis, wannan da kake babban maƙiyinka ne, wali zaujika, babban maƙiyin matarka ne. To tunda kuwa baya son uwa baya son uba, zai so 'ya'yan? Da haka ba sai ka jira ba an zo an ce maka ya Zaidu, Iblis maƙiyinka ne. Wannan magana cikinta akwai nuna tunda baya son mahaifinka baya son mahaifiyarka, to in babu aula su ya ɗora ƙiyayyar shi a kanka. Dan bai yiwuwa ya ƙyamaci uwa ya ƙyamaci uba ya so 'ya'yansu. Shi yasa nan Allah ya ce inna hadha aduwwun laka, wannan Iblis, wannan da kake gani abokin gabanka ne, wali zaujika, baya son ka baya son iyalinka. Fala yukhrijannakuma, dan haka nake gaya muku, nake jan kunnen ku, kada ku sake yukhrijannakuma, ya fidda ku min aljannati, daga barin aljanna, sai ya aikata haka. Dan haka ku ɗauki mataki, be careful, extra careful ma. Fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, kada ku yadda ku sake ya raba ku da aljanna, za ku taɓe, za ku yi asara. Tashqa daga kalmar shaqi, shaqi shine taɓaɓɓe, asararre.
Fatashqa, sai ku taɓe, sai ku yi asara. To kun ga wannan shine abin da ya gudana a kashedin Allah, wanda farkon ayar Allah ya ce ahidina ila Adama, mun yi wasiya ga Adam, mun yi kashedi ga Adam, fanasiya, ya manta. To wannan abin da aka ɗauka wasiyar da aka masa shine wannan. Yanzu kuma mun ji Allah sai yake bayyana masa idan har zai wanzu a aljanna, matuƙar yana a aljanna, to ga wani sashe na kwaɗaitarwa: inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ara. Ita aljanna baka yunwa a cikinta, shine ju', sannan baka uri a cikinsa, shine tsiraci, ma'ana ba za ka zamanto tsirara ba matuƙar kana a aljanna, ko ba za ka yi yunwa ba matuƙar kana a aljanna. Shine Allah ta ju'a, ba za ka yi yunwa ba, fiha a aljanna, wala ta'ara, sannan ba za ka yi uri ba, shine tsiraci. To iyakar ni'ima kenan. Wa annaka, a wata ruwaya wa innaka, kuma kai la tadma'u fiha wa la tadha, ba za ka yi ƙishirwa ba, wala tadha, ba za ka samu ƙunar rana ba. Kenan babu garjin rana a aljanna, sannan babu hunturun sanyi a aljanna. Wannan aya wala tadha, daidai wannan gaba ita ta nuna ba a rana a aljanna. Shi yasa a suratul Insan Allah ya ce wadaniyatan alaihim zilaluha, an yi ƙasa-ƙasa alaihim ga 'yan aljanna, zilaluha, inuwoyin aljanna. Sannan aka ce har yanzu la yarawna fiha shamsan wala zam harira. A aljanna ba a garjin rana, sannan ba a hunturun sanyi. Zamharir shine hunturun sanyin da kuke ce ma jaura, wadda in ta gitta za ka ji kamar za ka daskare. To ba ta a aljanna. Nan ma Allah yana kwaɗaitar da Adam wanzuwa a aljanna, ya ce matuƙar kana aljannan nan, to la ta ju'a fiha wa la ta'ara, ba za ka yi yunwa ba, ba za ka yi tsiraici ba. Wa annaka la tadhma'u fiha wa la tadha, kuma ba za ka yi ƙishirwa ba, sannan ba za ka yi fama da rana ba. Ai la tata'arradu li harri shamsi duha kama hiya fil ardi wal khitabi, wa in kana li Adam fa Hawa tabi'a lahu bi hukmi ri'asati zawji ala zawjati. Yake cewa ai wala tadha, fassara shi ba za ka yi fama da tsananin zafin garjin rana ba na lokacin duha, kamar yadda a nan ƙasa a duniya ake fama da wannan. Kuma malam ya ce wannan magana ko da Adam kaɗai ake innaka innaka, to ina Hawa, ita ma hadda ita, don magana ake da miji ana nufin iyalin shi. Shi yasa farko aka ce inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijanna kuma, aka kawo tasniya na su biyu. Kuma daga nan ne aka gano ko da malaman jazira sun fi amfani da wannan gaba, cewa idan da wata harka ta uwar gida, to kai da ba mijinta ba bai kamata ka mata magana ba, kai magana da shi oga. Saboda nan da ana faɗin Adam ne, amma ana nufin hadda iyali. Shi ya sanya sai malam ya ce magana da za a yi da mace kamata ya a yi ta da mijinta, saboda nan gashi da ita ake, da shi ake, amma shi kaɗai ake ta faɗi. Shi ya sanya na san lokacin, ban dai san yau ba da jiya ma, na san lokacin da zaman mu Madina, in ka sake kai kuskure Magidanci ya taho da matar shi, wai dan ka san shi kai masa sallama in dai tare da ita yake. Sorry kawai. Ba zai nuna ya san ka ba, bare yadda muke yi ka baro ta wai ka zo wajen aboki, ke jiranin na ga aboki na can. Ina ne mutum ko nuna ka san shi ba za ka yi ba, kuma ba zai zarge ka ba, ya san kana tare da first lady. Bare wai ka zo gaisawa, Alhaji Ismail ya mataka, a'a, wannan ta'addanci ne su a wurinsu. Hamma ya iyalinka gani suke, ina ruwanka da ita, me ya haɗa ku da kake tambayo na ya take?
Wannan tsananin kishi.
Na'am.
Tsananin kishi. Iyali da family.
Yadda ba ka tsammani haka su abin ya kai masu. Don haka su suna ganin kowa dai ya yi ɗawafi ya ga yadda suke da matansu. Har matanmu na cewa, oh, kaga ya bani ni sai kaure na ake yi, amma kaga masu aure sosai. Shi tattare shi yake yi gaba ɗaya, yana sa hannu nan, kuma wai har kai za ka ce kai mu ma fa mun baro matanmu, ina ruwan shi. Saboda haka haka yake, ya kara nan ya kara nan, hatta kamata ya kishi cewa kaga mazaje. Ita kawai in za ta ɗawafi sai ka ce in kin dawo na aje makullin saman window. To dai nan magana za ka yi da miji ko da abin ya shafi matarsa. Shi yasa sai aka ce Adam, ba a ce da Hauwa ba. Kuma aka ce a aljanna ba za ka yi yunwa ba, ba za ka yi tsiracci ba, ba za ka samu zafin rana ba, kamar yadda ba za ka yi ƙishirwa ba. Wannan duk ni'imomi ne na aljanna, ana gaya ma Adam amma matar shi na ciki. Shi yasa har gobe ban dai san jiya ba ko kuma sun canza, idan za su yi invitation na aure ba a taɓa faɗin sunan matai, angon kaɗai. Amma talla IV na aure a sa sunan wance ina ba, shi ma tsiracci ne. Sai dai ba laifi a ce family of so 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 da so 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 kawai. Kamar iyalin Tanko da na Jatau, ana gayyata ku ɗaurin aure na iyalin Tanko da Jatau, amma ba Hashimu da Zainab ba, ba sa wannan muke yi. In kuma sun tashi gaba ɗaya invitation na shi namijin ne, ban sani ba ko cikin gidaje mata na nasu, amma dai wanda zai yawo cikinku shi namijin ne za a ci. Yadda ka san ita ake faɗi wajen invitation ɗinsu, ana gayyata ku zuwa aurar da wani kawai. Duk wannan ku gane irin yadda suke ɗaukar mas'ala abin da ya shafi harkar mace da kusan girman ya wuce ma yadda abin yake. Abin da suke ce ma mace hurma, ba wai mar'a ba kamar yadda za mu muke ambatawa, ma'ana kamar ka ce alfarma ce wannan, daraja ce wannan, su haka suke kira. To nan gurin dai mun ji irin ni'imomin. Fa waswasa ilaihi shaitanu, ana haka shaiɗan sai ya samu dama ya jefa waswasi mazuciya annabi Adam. To kamar yadda da dama ayoyi ke faɗa, akwai Isra'iliya da tafsirai suke saƙawa a daidai wannan gaba, cewa bayan da Iblis ya ƙi sujuda, ai an fatattake shi daga aljanna. Ya aka ya zo ya sa waswasi ma annabi Adam? Kawai zaman lafiya ka bar Allah shi ya tsara ya abin ya faru, domin tun farko ma Allah ya ƙaddara hakan za ta gudana.
Amma ka fara zargin su mogalin ɗin shi aka yo daga duniya aka shigar da shi aljanna, Allah bai lura ba, wannan saɓon Allah ne. Wai wata macijiya ce take kiwo a duniya, duk an ni'imomin aljanna wai babu yadda za ta yi ta rayu a aljanna sai ta zo duniya kiwo, kamar wata akuya fulani. Wai take zuwa duniya kiwo, ita ce Iblis suka haɗa abin ga ya ba ta cin hanci, sai ta haɗiye shi. Wannan tatsuniya ce. Sai da ta bari ta ganta tsakiya aljanna wai sannan sai ta yi aman shi. Daga haka wai ne Iblis ya samu dama ya koma aljanna. To kun ga duk inda Ƙur'ani yake babu inda ya nuna mana yadda Iblis ya shiga aljanna. Kuma duk abin da Allah bai so bayyana maka ba, to ba lallai ba ne ba yana da wata fa'idar ka sani. Shi yasa sai ka haƙura da iya inda ya tsaye da kai. Ƙur'ani ba wai ya ƙi zamantowa littafi ba ne mai bayyana ababe in details, don ba littafi ba ne na tatsuniya. Kawai littafi ne na karantarwa da shiryarwa da abin da ya shafi nuna maka hanya. Saboda haka duk inda ka ji ƙissa ta tiƙe, iya darasin da ake buƙata ka koya kenan. Kuma in ka ɗauko siyaƙin ka taho za ka ga in an wuce nan kuma ya koma labarai. Shi kuma Ƙur'ani ma kana hadithan yuftara, ba littafin labarai ba ne ko ƙirƙirarrun labarai ba ne. Don haka dai Iblis ya sanya ma Annabi Adam wasu wasi. Wannan kuma yana daga harkar Iblis, wasu wasi. In ka ga wasu wasi ya kama ka ya ɗaure, to Iblis ne yake galaba a kanka. Ba wata taƙawa ko wani tsananin tsoron Allah. Dan akwai wanda za ka samu sai ya alwala sau 10 duk yana jin ba ta yi ba, wai tsananin tsoron Allah ne. In ya zo kabbara harama sai ya so 20, in ya yi ya girgiza kai ba ta shiga ba ya ƙara, in ya yi haka zai ta yi har ya gama sallah bai gama kabbara harama ba. Wannan waswasa ilaihi shaitanu, shaiɗan ne ya wurga shi a waswasi. Amma in kana da ƙarfin imani da ƙarfin yaƙini da faɗaɗaɗɗen yalwataccen ilimi na sanin me kake yi, ba za ka shiga cikin tarkon Iblis a irin haka ba. Waswasa ilaihi shaitan, don haka waswasa ilaihi shaitan ya fassara maka alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Waye ke sa waswasi a cikin ƙirazan mutane? Fa waswasa ilaihi shaitanu, sai aya ta ce shaiɗan ne. Ai nadahu min tariqil waswasa, ya kirayi Annabi Adam ta hanyar jefa shakka da doubting. Kuma kamar yadda wata aya ta ce, ya Adam, hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla? Wai Adam, me zai hana in nuna maka wata itaciya ta dawwama wadda za ta saman maka da milki forever, for life ko? Wannan shine matsalar rayuwa. Ka ce for life ɗin nan kusan gurin duk ɗan adam ne. Kar ku ɗauka akwai wanda bai da wannan guri in zai samu dama. Haka dan kun ji mai mulki na tazarce, kar ku yi mamaki ku ce mara adalci ne, azzalumi ne. A'a, Adam ma da wannan aka ruɗe shi. Ga itaciyar tazarci, kana ci ka zama mai mulki for life. Kuma ba wai tazarce ba yana kallonta ne a matsayin wani abin ƙin dokar Allah ko kaza. A'a, wanda duk ke cikin ni'ima babu tashin hankali irin a ce mashi tana da ƙarshe, tana da iyaka. Yanzu milki da ba tenuwa, ai ina gaya ma ko ma aikin mai mulki sai ya ga dama yi, tunda ba ranar da za ku kau da ni. Amma ya za a yi in na kauce ya zamanto kun waiwayo ni? Shi ya sanya zai ɗan daure ya zage ya ga cewa ya yi abin da za ku yaba ku dawo da shi.
Don haka mulkin la yabla, milki da baya da ƙarewa. Wannan wasuwasi ne da Annabi Adam ya samu daga Iblis, kamar da irin wannan sifa. Amma in kun kalli Surata Araf, har rantsuwa ya haɗa, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin, ya tafka masu rantsuwa cewa shi mai nufinsu da alkhairi ne, nasiha yake masu. Adam ya karɓi wannan wasuwasi daga Iblis. A in an haɗa da aya Arafi, bayan magiya da Iblis ya yi masa da rantse-rantse, aka ce sai ya gamsar da Hawa, aka ce sai ta fara ci. Shi ko Adam shi sai ya ci daga baya, amma ƙur'ani sai ya ce fa'akala, sai suka ci su biyun. Fa'akala minha, suka ci daga waccan itaciya da aka hane su bisa cin irinta. Fatarattaba ala zalikan kishafi sau'atihima. Abu na farko da ya fara faruwa, kun ga aya can baya ta ce mana in dai kana cikin aljanna ba za ka yi yunwa ba, ba za ka yi tsiraici ba. To abu na farko da ya fara bayyana ga su Adam suka ji kunya shine fabadat lahuma sau'atihima, sai al'aurarsu ta bayyana. Wannan kalima akwai matuƙar ban tsoro akan cewa kana cikin aljanna lulluɓe da ni'imomin aljanna, kana saba ma Allah, ni'imomin da kansu za su watse su bakka. To kaga kenan mai son shiga aljanna sai ya shirya. Idan har na ci ya ciki ya yi saɓo, saɓon ya jawo tufafin aljanna ma ya watse ya barka tsirara. Fabadat lahuma sau'atuhuma, nan take al'aurarsu ta bayyana. Bi dhahabin nuri satiri lahuma, domin hasken da ke rufe masa al'aura sai ya ɓace. Sababin wannan ma'asiyatillah, saɓan Allah. Kakka ɗauka saɓan nan ya je ya yi kidnapping ne don neman kuɗin fansa, abin bai kai girman nan ba, ko ba wanda ya aika lahira. Sannan bai toshe hanya ba ya ce ba mai wucewa, kaɗai ɗan wani ganye ya ɗauka ya sa a baka. Shi ya sanya a daina raina laifi. Laifin da zai iya hana ka samun rahama ba wai mai girman ba ne. Abin da ke akwai yadda kai laifin. Akwai laifin da ka san laifi ne, amma sai ka ga, a to dan ma na yi dan wannan, ai Allah gafurur rahim ne. Ka kai girman Adam aka fatattake shi aljanna, laifin da ya zaka auna ka gani, ba wani laifi ba ne wanda zaka ce ma ku zo ku gani. In kuma ka kama ƙirga uzurorin Annabi Adam, excuses, da inda za a ce irin kai ne a ce me yasa ka yi, in za a saurara za ka kawo dalilai guda 10. Allah ai da ka ce ka in ci itaciya waccan, ka ce ba wannan ba, ni kuma wannan aka nuna min, saboda haka sai na ɗauka daga waccan ba wata ba. Tawili ko kuma mantawa ne, mun sha faɗan haka. Dan farko Allah ya ce fa nasiya, mantuwa yi, fili yake mantuwa, amma ba a amsa ba. Kuma daraja Adam za ka diba da kuma kai waye, ni waye, mu su waye. Idan har Adam bai kai labari ba, to an san wa zai kai labari ba. Don haka dai fanasiya, Adam ya manta. Saboda haka fabadat lahuma sau'atuhuma wa tafiqa yakhsifani alaihima, nan take suka fara neman kara al'aurarsu min waraqi shajar, daga ganyayen icce. Sai suka fara samun ganyayen itatuwa masu faɗi suna ɗaɗɗaurawa suna rufe al'auransu.
Domin kallon al'aura yana bakanta rai ga wanda yake yana kan fitra. Ba yau ba da ya zamanto wasu, Allahul musta'an, al'amura sun kauce, sun birkice, sun lalace. To idan aka shayar da ƙwalwa shubuha ta rayu akan ba daidai ba, sai ta dinga sha'awar ta ga al'aura. Amma annabi Adam akwai kunya, akwai tashin hankali a wannan yanayi. La'anna manzar al'aura yasu'u al'adami, kallon al'aura yakan muna nama ɗan adam rai. Dan ma haka aka kira ta aura, aura aka ce mata sau'a, sau'atihima, ma'ana ma yasu'u manzaruhu, sai aka kira shi sau'a. Kamar haka dai Adam ya amsa kiran Iblis, ya saba ma Allah, ya amsa kiran abokin gabarsa, ya ci itaciya. Don haka Allah ya ce fa'asa Adamu rabbahu fagawa, sai ga Adam ya saba ma Allah Ubangijinsa kuma ya ɓata daga hidaya. Shine kalmar gawa. Alghayyu shine ɓacewa. Saboda haka sai ya ɓata kuma ya rasa abin da ya nemi ya samu. Allah ta'ala sai yake ce mana sai dai Allah bai bar Adam a haka ba. Thumma ijtabahu rabbuhu, sai Ubangijinsa ya zaɓe shi. Zaɓi a nan a matsayin ya ƙaunace shi, saboda haka ya sanya masa ilhamar ya tuba. A Bakara an bayyana mana fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai. Nan kuma thumma ijtabahu rabbuhu fataba alai. Allah ne ya zaɓi Adam, shi yasa aka ce Allah ne ke fara zaɓin ka ga tuba, sannan ya kinsa maka tuba, sannan ka tuba ya karɓi tubarka. Kamar yadda Allah ne ke son ka sannan ya sa ka so shi. Duka waɗannan a baya za ka yi tunanin kai ne za ka fara son Allah in abin ya yawa Allah ya so ka. Kai ne za ka fara neman tuba in abin ya kai matsayi Allah ya karɓa. Amma sai da taufiki na Allah. Don haka ijtabahu, Allah sai ya zaɓi Adam, fataba alaihi, ya karɓi tubansa bayan da ya dinga faɗin addu'an nan shi da Hawwa, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wannan shine haƙiƙanin fassarar Ƙur'ani da Ƙur'ani kamar yadda mai Raddul Azhan ya faɗa, ba kamar yadda wasu 'yan bida'a ke cewa ba, wai fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, da Adam ya ci itaciya ya saba ma Allah ya samu wahayin wasu kalmomi. Da aka faɗi tambaya wai waɗanne kalmomi ne, shine wasu suka ce ai salati yayi ma annabi. Allah sai ya dinga mamaki, Adam ina ma ka san Muhammadu ba ma ya zo duniya ba. Wannan 'yan guluwi ɓangaren maulidi za ka ji suna faɗin haka, bai ma zo duniya ba, ina ka san shi kuwa? Sai ya ce a Allah ai ɗaga kai ne na gani jikin al'arshi an rubuta sunanka da nashi, sai na san duk wanda ka haɗa sunanka da nashi to darajar shi ta kai kankat. Saboda haka na yi wuf na samu password. Wai shi ne ya ma annabi salati, shikenan Allah ya karɓa ya yafe masa. Alhali Allah ya ce annabi Adam da Hawwa addu'a suka ta yi, ita ce kalimatin ɗin ba salatin ba. Me suka rinka faɗa? Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kuma wannan shine ya zo a cikin suratul Araf. Dan haka fataba alaihi, sai Allah ya karɓi tubarsa, wahada kuma ya shiryar da shi ga abin da yake daidai.
Ai hadahu lil amali bi ta'atihi li yakuna min jumlati asfiyaihi wa salih ibadihi, falhamdulillahi dhil in'ami wal ifdal. Allah sai ya zaɓe shi, ya sa shi mai aikin ɗa'a, ya sa shi cikin zaɓaɓɓu salihan bayi. Allah ne godiya ta tabbata gare shi mai ni'imtarwa. Ina ganin muka tsaya ko? Na'am. To abinda za mu kamu a cikin wannan ayoyi na darussa, ba mu dukkan wannan kissa akwai lallashi da ƙarfafa gwiwa da kuma girmama mu, domin an faɗi yadda kakanmu ta ƙare da shi. A nan kuma an sake jaddada mana kada mai wasa game da gaban Iblis. Iblis yana nan da gabar shi akan 'yan Adam. Abu na uku, bayanin cewa aljanna ba a wahala a cikinta, ba a gajiyawa, ba ka da irin gajiyar da muke fama da ita nan, kai ta bacci a zaune. Sannan ba ka jin ba ka tan komai saboda kawai ka gaji. Shi yasa Allah ya ce babu nasab, babu ta'ab, babu ju', babu ta'arri. Wannan duk in ka bar duniya ka shiga aljanna ka rabu da su. Bari a ce ka rinka exercise. Sassafe ka ga mutum na ta fama in zagaye gari, shi ba ɗawaful ifada ba, ba na wada ba. Ba laifi ba ne motsa jiki, amma a yanayin yadda aljanna take ba ruwanta da buƙata haka. Ba a cewa starch ya yi yawa sai an rage. Haka darasi ne a cikin wannan ayoyi cewa akwai haɗari mu rinka amsa ma Iblis invitation da yake aiko mana. Da dama kullum sai ya aiko maka gayyata fuskoki daban-daban, kallata kai, ƙara dibawa kai, ta yi ta haɗu wai. Iblis ne ke gayyata ka, in ka amsa mashi to ka ji yadda ya da kakanka. Don haka waswasi na Iblis da ya fara maka kasancewa maƙiyinka ne ya kawo ma hari, halakar da kai zai yi. Kun ga wasi a yau ya kai ga zai sanya duk wata haramun da zaka ci sai ya baka wata fatawa. To ai na ma dan ka masa ta, ai yanzu ko lissafi aka yi ai sai an ma ci koma. Saboda haka ka ba dama ce ta samu. Baya taɓa nuna maka ka ji tsoron Allah game da sakamakon tsayuwarka gaba ga Allah. Abu na biyar, raunin mace, domin an ce Hawa ta fara ci kafin Adam, kuma wannan ya sanya raunin Adam ya bi baya. Shi ya sanya a yau in kai ofisa ya anshi na goro ya kiya sai a kai mahajiya. Ya shigo sai ya iske an ɓararraka 'yan shila. Daga ina? An ce wai daga ofishinka aka kawo mana. Mu kam ai Allah ya kai ka wuri mai kyau wallahi. Sai kai shiru, ba yadda ka iya. Dan yanzu an kira hajiya an mallake ta. Saboda haka da abin da ya biyo baya sai ka samu rauni saboda an bi ta hannunta. Don haka ko da kai ba a huda ka ba, to sai a huda ta. Shi yasa aka ce wannan ya nuna raunin mace da kuma yadda take zama rinjaye ga jefa ɗan adam ko miji zuwa ga ya saba. Akwai ma masu cewa ba dan mace ba da ba namijin da za a gani a wuta. Amma dai wannan magana ce, ɗan wuta ɗan wuta ne. Sai dai aka ce hadithi ya inganta in ka ga namiji a wuta to akwai gudunmuwan mace wajen zuwan shi. Ba haka nan ya tafi ba. Sai kai taka tsantsan iyayi, kuma macen nan za ta iya zama to ko iyali ce.
Wata kuma abokiya harka a ofis. Kowace ma dai mace-mace. Abu na bakwai, yayewar al'aura da kuskure za ka yi ƙoƙarin rufe ta, amma da ganganci haramun ne ka bayyana al'aurarka. Shi yasa in za ka yi tufafi bai zama sunan shi sutura ba matuƙar yana bayyana al'aura. Don kalmar sutura kalma ce ta abin da ya zamanto ya suturce ka. A yau da ake da kaya shara-shara, kaya matsatsu, kaya guntaye, dukansu ba sunansu sutura ba, sai dai a ba su wani suna daban. Shi yasa Annabi Adam ya shiga tashin hankali yayin da ya samu bayyanan al'aurarsa. Kuma ko a sallah suturce al'aura sharaɗi ne na ingancinta, sai dai in ba a da iko, ba a da ƙudura. A ƙarshe ayoyi sun tabbatar mana da Annabi Adam ma dai annabi ne, kuma bai yi saɓo da Allah ya ƙi yafe masa ba, shi yasa Allah ya karɓi tubarsa, ya ƙare masa da hidaya da soyayya da karramawa da kariya. Saboda haka ba za a ce Annabi Adam ba annabi ba ne saboda ya ci itaciya. Allahu alam. Wannan su ne darussa da za mu iya gani da cikin ayoyi, sai dai tambayoyi in akwai ko tambaya. Babu mu rufe da du'a'i.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akwai wasu za ka ji suna cewa sadakin Annabi Adam da Hawwa ya yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati shi ne kuma da.
Shi ma babu ayar. Ina ga dai duk cikinmu ba wanda dai aka gayyata ɗaurin auren, bare har ya san nawa aka biya sadakin. Abinda ni nake mamaki shine wato alaƙantuwar sufanci da yahudanci ya sa ake izgilanci ga annabawa ba tare da sassauci ba. Saboda kamar ka nuna ne dai a yanzu su Adam dukkansu baki ɗaya kamun ƙafa da suka yi da ma'aiki Allah ya saurare su. Alhali su ɗin ma Allah ne ya yi masu nasu falalan gwargwado a zamaninsu, kuma ba sai ka haɗa da abin da bai inganta ba wajen fiddo falalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ni dai ban san wani hadisi ba da ya ce salati 10 Adam ya yi ma annabi Allah ya aura masa Hauwa. Babu shi, ban san shi ba. Amma ban ce kwata-kwata duniya ba za a samu ba, inda ana ilimi yawa gare, ba komai ka sani ba. Na'am.
Wannan kissar kuma da ake cewa lokacin da shi Allah ya sako Annabi Adamu duniya da ya fara jin yunwa, mala'ika Jibril ya koya mashi yadda ake abinci. Wannan kissa ta inganta ko dai shi ma dai
Da ya fara jin yunwa mala'ika ya koya mashi cin abinci.
ya koya mai yadda zai
Fida ya samu.
Ba.
Ai da ita ake fara koyon cin abinci ko?
Ya inganta shi.
Yanzu ina jin ko ɗan akuya yana cin abinci ba tare da an koya mashi ba. To a gaskiya ba kisa ba ce ingantacciya.
Aka ce allama Adamu kullu.
To, ko nan ka tsaya za ka iya raddi ga wannan cewa allama Adama asma allama wa allama Adama al-asma'a kulla. Allah ya sanar da Adam sunayen abubuwa da yadda suke amfanuwa da yadda ake amfani da su da kuma amfanin da za su yi ma ɗan Adam. To idan har a haka ya tabbata fitowar shi duniya ba ta nuna ya manta komai. Yanzu sai ya fara daga ABCD. Wato akwai abubuwan da mugayyabat ne Allah bai neme mu sai mun gano dalla-dallansu ba, shi yasa bai ba mu labari ba. Da yana da alaƙa da ka sani me ya sanya hatta abin da ya shafi shiga bayi shari'a sai da ta nuna mana shiga da kafar dama, kakka fuskanci alƙibla, kakka ba ta baya, kakka kama ruwa da abin da ke ɗauke da sunan Allah, duk gashi nan.
A ce kuma babban al'amari irin ya Adam ya fara cin abinci, Allah ya manta bai gaya mana ba, sai wani ya zo da tatsuniya kila ma daga Bani Isra'ila aka tsinko ta aka zo aka kawo mana. Salam.
Malam, to sai kuma sai mana bayanin shi kan shaiɗan da hidimarsa, kuma shi aljani ne.
Eh.
Amma ikon Allah sai ga wasu malama sun tuntube akan duk abin da shaiɗan ya gaya musu masu yin sai su riƙe shi hannu biyu.
To.
Abin da aljanu suka gaya musu da kan shaiɗan ya yi shi.
Abin da ya shafi shaiɗan, aljani, shaiɗan, kalmomi ne guda biyu da za su iya shan bamba. A siffa aljanun, Suratul Jinni ta bayyana mana wa anna minna salihuna wa minna duna zalik wa anna minna alqasituna wa minna as-salihun. Akwai cewa a cikin aljanu akwai salihai, akwai saɓani. Amma duk wanda zai zo maka da abubuwan kaucewa daga shari'a kuma ka aikata, baya zama salihi ko a aljanu. Don haka kenan shaiɗani ya zo ya ma wahayi kuma ka riƙe kam kam saboda wani manufa ta duniya kuskure ne. Don kuwa shaiɗan ɗin nan babban abokin gaba ne, kuma hidimar da za ka samu ta duniya babu riba kuma in ka koma ga Allah ka wuce zuwa wuta. A ƙa'ida shaiɗan ba zai yiwu ba ka samu wata fa'ida daga gare shi sai ya ga ya ci ribar da tafi wacce ka ci daga gare shi. Wannan haka yake, kakka ɗauka zai ma hidima a haka nan. Saboda haka ta'amuli da shaiɗanu la shakka fita ne daga abin da ya shafi ɗa'a ma Allah, ko yadda da abin da ya tabbata a cikin addinin Allah. Domin kalmar inna ma nahnu fitnatun fala takfur, da kalmar da Allah yake ambata cewa idan aka tashi halakar da ɗan da aljanin da ya halakar da ɗan adam, sai aljanin ya ce, ya Allah, istamta a ba'duna bi ba'din. Ba wai haka nan ba abin ya shafe mu, a'a, sashi ne, hannun dama ne ya cuɗa na hagu. Don haka sun mana hidima ne, sannan mu ma muka yi musu. Wannan sai yake nuna riƙe wani wasiya Iblis ka riƙe kamkam babu kaucewa. To kusan baka ma fahimci dukkan karantuttukan nan da Allah yake gaya mana ba. Iblis, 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 Iblis abokin gabanka ne. Kuma dan neman duniya, ina riba da za ka mutu ka batta komin taruwarta? Ina riba da za ta ƙare ta bakka komin taruwarta? Wani ma sai Allah ya ma istidraji, a baka tsawon kwana ga duniya kana ji kana gani, amma ka zama sori, ka zama wani kayan wilbaro. A ce kun ga wannan mai kuɗin nan ne, gashi nan a baro ake tura shi. Kaga duniya bata ta a saiti ba. Saboda haka irin wannan ne zai sanya mutum ya yi ma duniya saki uku kafin ta sake shi. Ba a ƙanƙame ta ƙanƙamewar da kamar ba za ka bar duniya ba, kamar baka da wani gidan bayan wannan. Duk kome na duniya ka ƙaddara ba zai sa ka rabu da Allah ba, kuma za ka iya rabuwa da komai don ka kama Allah, amma babu abin da za ka kama ka ƙyala Allah. Allah ya samu dace. Shikenan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم انفعنا ما ينفعنا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.